Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ta Daban, kashi na biyu. Jagob ya kai zaune, amma kuma cikin nutsuwansa da cikakkiyar kamalarsa ya yi hakan. Tunda ta mai da downhole ɗin ta koma ta jingina da jikin ƙofar, abubuwa da yawa na son dawo mata. Tun daga lokacin da tafiyarsu ta sha bamban da juna, wacce wata shuɗaɗɗiyar ƙaddara ta zo ta ratsa tsakani. Haka kuma idan ta so, wannan ita ƙaddarar ita ce za ta zo ta sake haɗe giɓin da ta riga da ta raba shekaru da ɗan dama. A zahirance duk inda kalmar ƙaddara take, to kuwa kowa ya san kalma ce da ke motsa zuciyar kowanne bawa, domin kuwa tabbas wannan kalmar ta ƙaddara kalma ce mai girma da faɗi wacce ta ƙunshi abubuwa masu yawan gaske. Domin kuwa rayuwa da ƙaddara a tare suke tafiya tamkar 'yan uwan juna, haka kuma kowace rayuwa tafe take da nata salon ƙaddara. Idan har bawa zai yi haƙuri wajen jure wannan tarin ƙaddarorin da suke jerin gwano a cikin kowanne rai mai numfashi game da duk abin da Allah ya riga da ya ƙaddara a cikin rayuwar shi, to kuwa duk yadda Allah ya zaɓa maka shine mafi alkhairi a gare ka. Wani kalar runtsiyar nannun idanunta ta yi sakamakon kanta da ta ji yayi wani irin kalan mugun sara mata da tsananin ciwo. Zaune ta kai bakin bed, har yanzu hannuwan ta riƙe da saman kanta da ke jujjuya mata. Alamun zurfi da ta yi a tunani na son haifar mata da wani damuwa. Wani kalan zazzafan numfashi ta fesar tana hana kwakwalwarta samun damar yin tunanin. Domin kuwa ita ɗin mutum ce mai tsananin taurin kai da kuma ƙarfin zuciya. Ba kowanne abu take ba ma dama ya yi crossing mind nata ba. Wanda kai tsaye duk ta koyi hakan ne daga gare sa, kasancewar ta renon shi ce ita ɗin. Kin ba ma kowace ƙofa dama ta yi na zurfi a tunanin da ke son bijiro mata. Knocking down hall ɗin da aka yi ne ya katse mata tunani. Zuwa lokacin jikinta har rawa yake, a mugun wahalci ta nufi down hall ɗin tana buɗewa. Maha ce, mahaɗinta ce, dama ta san ita ce, domin kuwa ba ta iya kwanciya duk daren duniya sai ta zo ta ga Misha ɗin. Saurin rungume ta mahaɗin ta yi. Subhanallahi, Mishal ɗin fafinta? What's wrong with you? Me ke damunki? Duk kuma sai ta bi ta ruɗe, kasancewarta auta, kuma ya mafi soyuwa a zukatan iyayen nata. Ganin duk ya ce mahaɗin ta bi ta ruɗe ne, ya sanya Misha ɗan janye jikinta a na mahaɗin, tare da ƙaƙalo murmushin dole tana furta, "Headache ne kawai famma. Don't worry, karki wani damu." Ta furta wai duk a sonta na kwantar ma mahaɗin nata hankali. A'a, ban isa ba wallahi Misha, dole ko Dr. Asiya ta zo ta duba minki. Ta yi maganar ne kuma tana laluben nombar na doctor ɗin. Maganar sekon suka yi ta datse kiran. Kai tsaye kuma ta mai da akalan kiran kan Biloniya Samir Jedans. Sai dai jin ring na wayar na dab da ƙofar shigowa ne ya sanya ta datse kiran. Cikin yanayi na nutsuwa da hutu da wayewa da suka gama ratsa shi, ya sanyo kansa bedroom ɗin. Yana sanye cikin kamilallar shiga ta blue ɗin jallabiya ta maza, sai hular nan irin ta kafiya nacin nan. Zama ya yi a gefe da daman Misha ɗin suka sanya ta a tsakiyarsu. Me ke damunki haka? Kai tsaye Pro Samir J Dance ya tambaye Misha, daidai yana kai hannunsa saman goshinta. Maganar da ya shirin yin ne ya tsaya masa a makoshinsa sakamakon knocking door ɗin da aka yi. Umarnin shigowa kai tsaye suka ba da, don sun san Dr. Asiya Jamal ce ta ƙaraso. A natsanta ta shigo har cikin bedroom ɗin. Gaida su ta yi cike da mutunci da girmamawa, take kuma ta shiga dudduba ta. Injection ta mata tare da ajiye mata magunguna. Ganin normal damuwa ne ya sanya doctor ɗin duban su ma tare da furta, "Don't think about it totally, don't worry. The only stress paining her. Ina ganin da zarar ta ɗan samu nutsuwa shikenan za ta warware insha Allahu." Daga haka doctor ɗin ta musu sallama ta tafi bayan sun mata godiya. Ring ɗin da wayar ta ya ɗauka ne ya sanya ta duba mai kiran. Yayar ta ce Ummita mai bin Mahan Samir Jedans, sai ita kuma da ta kasance autarsu. Misha, kin ce za ki kira ni, ba ki kira ni ba tun ɗazun, right? Cikin muryar da ya yi low sosai ta furta, "I am sick fa aunt." Subhanallahi. Mishal, baki da lafiya amma baki sanar min ba? No, karki wani damu, headache ne kawai da wata 'yar damuwa ya haifar min hakan. Daga ta can ɓangaren antin nata, ta furta, "Bara na barki ke bacci sai zuwa tomorrow insha Allah." Daga haka suka yanke wayar, tana mai sake komawa jikin Maha ta kwanta abinta. Duka da kallo suke binta a lokacin da suka gama tabbatar ma cewa ta yi baccin. Allah ya inganta min rayuwarki Mishal. Allah ya dafa muku gaba ɗaya daga ke har ‘yar uwanki.
ya kuma raba min ku daga sharrin masharrantan cikin gida da na waje. Ta yi maganar tare da janyo hannun Mishal ɗin, ta haɗe da ƙirjinta ta rungume. Prof kuwa sai wani kalan murmushi kawai yake saki. Shi ma jikin mahaɗin ya ɗan matsa kaɗan, yana kwantar da kansa setin shoulder nata, yana rungume ta. Ya jima sosai rungume da mahaɗin. Nan ya shiga musu addu'a, shi ma mahaɗin na amsawa da amin. Sai da suka gama tabbatar ma da kansu cewar bacci ya yi mata nisa sosai, kana suka ja mata duvet suna rufe ta, kana suka fita bayan Prof Samir ya sake mata addu'ar bacci. The Great Billionaire Jurej Jedans ne zaune kan wata ƙerarriyar couch, yana sanye cikin wata rantsatsiyar lallausar farin yadi, wanda yake lafe a farar shiny skin nashi, wanda kai tsaye ke bayyanar da asalin hutu da luxurious life ɗin da yake cikinsa. Fuskarsa sakaye cikin wani yankakken farin gilashi. System ce a gabansa, yana zuba mata fararen idanuwansa, wanda a zahirin gaskiya ba wai kallon nata yake ba, ya tafi ne duniya irin ta tunani. Wani zazzafan numfashi mai sauti ya fesar, jin yadda zuciyarsa ta sake karta masa a karo na ba adadi. Ya san kaf duniya, haka kuma kaf rayuwar Sheikh Jurej Jedans, babu abin da yake haɗawa da bauta ma Ubangijinsa. Haka kuma shi kaɗai ne abin da ke da tsananin muhimmanci da girgiza da kakkiyar zuciyarsa. Maybe ma bayan hakan kuma ita ce zuciyarsa, bugun numfashinsa, Misha Samir Jedans. Domin ita ɗin ta kasance tamkar renonsa ce. Duk da cewar ƙaddara ta riga da ta buɗe tafin hannun kowannensu ta masa zanen rubutacciyar ƙaddararsa, wanda har hakan kai tsaye sanadiyar bambancin ra'ayinsu, ko ma ya ce rabuwarsu. Hakan ba shi ke nuna cewar zai bar ta har abada ba. Kana hakan ba shi ke bayyana cewar zai bar ta ta ci gaba da yin duk kalan abin da ta ga dama ba. Sosai ya ji ransa ya sosu da ganin fitar Mohseb a ɗakin nata, wanda Allah ne kaɗai ya san yadda ya kwana da wani kalan masifan ɓacin ran hakan a daren jiya. Wani goron numfashi ya kawo, yana sake zuba ma laptop nashi farare ƙalɗin idanuwansa. Hotunan Misha yake kallo a cikin laptop ɗin. Idanuwarsa har kalan bala'in bala'i yake ji suke mai na ɓacin ran ganin ta cikin wasu shegun riga da wando outfit, wanda kai tsaye yake tabbatar da cewar a shooting fim ne ta yi ko a ɗaukar waƙa. Ya rasa mai Misha take nema a duniyar ta rasa, da har ta jefa kanta cikin shirin fina-finan Hausa. Idan suna take da buƙatar yi, ya tabbata kaf duniya babu inda sunar Jedans Power Mention Peace and Respect bai gama zagayawa da karaɗewa a duniya ba. Haka kuma idan kuɗi take da buƙata, ya tabbata ita kanta tana da dukiyar da bata san iyakarta ba. To amma me take da buƙata a wasan Hausa? A har kullum kwanar duniyar shine tambayar da ya rasa amsarta har zuwa yanzu kuwa da yake a zaune gaban system nashi. Idan kuma ya duba da yadda Ubangiji yake juya lamuransa daga kyawawa zuwa munana, sai ya sake jinjina lamarin Ubangijin da babu kamarsa a duniya. Dan kuwa shine kaɗai wanda ya isa ya yi abin da babu wanda ya isa ya juya hakan. Dan yana da tabbacin idan da wani na juya ƙaddarar wani, da tuni ya jima da juya ƙaddarar Misha. A kaf cikin duniyar nan, ya tabbata babu abin da ya rasa a rayuwa, haka ma babu abin da ba zai iya zubarwa domin ganin ya dawo da Misha kan hanya ba. Sai dai wannan maganar ta turren gini da tsarin ƙaddararta ya daɗe da rubuta komai da zai wakana da rayuwar kowanne bawa nashi. Amma duk da haka ba zai gajiya ba wajen kai ma Allah kukansa kan ya dawo mai da Misha ɗinsa kan hanyar daidai. Janye fararen idanuwansa da suka yi jaye a kan laptop ɗin a sanye kuma ya maida ya rufe, yana sauke numfashi mai zafin gaske. Knocking ɗin da aka danna ne ya sanya shi dawowa dukan cikin tunaninsa. "Yes, come in." Cikin wannan kamilalliyar muryar ya ba da izinin shigowa. Mohan Samir Jedans ne ya shigo, hannunsa riƙe da wani kyakkyawan farin yaro mai tsananin kamanni da ubansa. Shi kuma uban mai irin kamanni ɗaya da Misha Samir Jedans. A natse ya iso har inda Shek ɗin yake zaune. Zama ya yi a natse, domin ba don bambancin kamanni ba, da babu abin da zai hana ba a ce uwa ɗaya da uba ɗaya ne suka haife su ba. Yanayin sanyinsu iri ɗaya da yanayin shiru-shirunsu da kamala. Wannan kamannin bambancin shi ne kaɗai zai nuna maka cewa ba uwa ɗayan ce ta haife su ba. Sai dai duk da haka suna fisgen kamanni na alaƙar jini mai ƙarfin da yake gudana a tsakankaninsu. Soft fararen hannuwansa ya miƙa ma yaron da ya kasance mai sunan shi, domin Mohan Samir Jedans kai tsaye sunan Sheikh Jurej ɗin ya saka ma yaron, wanda Sheikh ke ma wani kalan mahaukacin so na tashin hankali. Yes, shi kansa ya san yana son yara, sai dai ta yaya ne zai yi auren bare har a haifar mishi yaran? A kullum kwanan duniya shine tambayar da ke addaban zuciyarsa. So da ƙaunarsa a gun mace ɗaya yake, bai da feelings akan kowace irin mace, ko da kuwa za ta yi yawo tsirara ne a gabansa. Sai dai a yanzu ya san wannan ɗin ya zama kamar tarihi ne, don ko kyauta aka bashi Baya jin zai iya ko kallonta a matsayin mace, macen ma kuma ta aurensa. Tun iyayensa na damuwa da rashin aurensa har suka tattara lamuran suka miƙa buƙatunsu wurin mai duka, mai kowa da komai, wato Allah. Ɗan gyaran muryar da Mohan ya yi a karo na biyu ne ya dawo da shi daidai ɗinsa. Magana ne suka yi akan zaman meeting ɗin da yake da shi na ƙarfe 11:30 na yau. Daga nan suka ɗan tattauna maganganu akan yadda al'amuran kasuwancin nasu yake tafiya. A round 7:50 kowa na gidan ya gama kammala kansa a babban dining room na gidan, inda room ɗin yake ɗauke da rassa daban-daban na dining table. Misha ita ne ƙarshen fitowa, kuma dama kusan kullum ita ce last. Zama ta yi, fuskar nan nata na daren jiya kan wayewar yau ta sake yin fayau. Bata ɗaga kanta ta kalli kowa ba, bare ma wani ya yi tunanin kawo mata wargi, kamar kuma yadda bata gaida kowa da ke room ɗin ba. Anna ce ta dube ta cike da jin zafin da bata san ko na miye ba, ta furta, "To isasshiya, tunda babu tarbiyyar girmama na gaba da ke, sai a tashi a yi serving namu dinner. Mutum kuma in ya ji haushi ya ajiye aikin shirmen da yake ya koma Islamiyya ko don sanin yadda ake girmama na gaba da kai." Idan ƙasar da ke wurin ta yi motsi, to kuwa tabbas Misha ɗin ta yi ita ma. Don haka wurin ya ɗauki wani kalan mugun shiru, kowa na kissima abubuwa mabambanta cikin ransa. Papi ne kawai ya yi ƙarfin halin duban inda Mishan take, ba wai don bai ji zafin maganan da Annen ta yi akan gudan jinin nasa ba. A'a, sai dai kara da kawaicin da ya saba ma yayyensa, iyayensu Jurej ɗin kenan. Kasancewar shi autansu, kuma mutum mafi haƙuri da jure kowanne kalan ƙalubale daga ahalin nasu. Ɗan zafawa ya yi tare da furta, "Mama na bata ji ana magana ba ne?" Prof Samir Jedans ya yi maganar yana duban inda Misha ke zaune. Cike da rashin haƙurin da mijinta Samir Jidans ya yi kuwa take kallonsa. Domin kuwa ita ɗin ba sakarya ba ce da za ta ji ana muzanta jininta kuma ta yi shiru. "Amma ai Papin Mishal, ka dai fi kowa sanin cewa Misha bata da lafiya. Ko duk ba ga su nan ba, su Aisha, Nana Mira, su Salma, ba sai ita kaɗai za a kalla a ce ta yi serving namu dinner ba." Ya buɗe baki kenan da nufin mata magana, Jedan Turaki ya katse shi ta hanyar masa nuni da "Eat kawai, don wannan lokacin dinner nasu ne." Kafin kowa ya miƙe, Anne ta miƙe, ranta na mata suyar ƙin tanka ta da Miran ta yi. Hakan ya sanya cike da fusata ta furta, "A dai koma Islamiyya ko a samu rabon kusanta kai ga Allah." Wani irin shiru mai saka duk wanda ya shiga mutuwar jiki gurin ya ɗauka, don hatta mattress service ɗin da ke ta aikin kai da komo wajen tsit suka yi. Kallo ɗaya mamin su Sef Amin ta ma ma'aikatan wurin suka tare duka a take. Ajiyar zuciya mai ɗan ɗumi Shek ya sauke a natse, sai kuma ya miƙe tsam a wurin. Sai da ya yi tako ɗaya a na biyun ya dakata. Cikin wannan natsatsen low tone voice nashi ya furta, "Ki haƙuri Anne. Amma kai tsaye daga yau na soke duk wata magana da za ta fito daga bakinki akan baby da ma, in dai ba mai daɗi ba ce, kai tsaye da yawun bakin Abbi na yi magana." Daga hakan ya sanya kansa yana barin room ɗin baki ɗaya, yana jin hankalinsa na dawowa jikinsa ko don umarnin abbinsa da ya cika akan anninsa. Ɗago idanuwan tarnannu ta yi da suka yi laushi ta kalla Injiniya Tabit Jedans, wanda shi ma juyowa ya kalle ta da idanuwansa da suka nuna babu wasa ko wargi a cikinsu. Wata bahaguwar ajiyar zuciya ta sauke a hankali, tana matse hannuwanta duka biyu a wuri guda. Ga wani kalan shegen sanyin da ta ji yana ratsa ilahirin gangar jikinta. Wani kyakkyawan murmushi tsohon ya sake, wanda ya fito da ƙananun teeth nashi farare tas kamar ba na tsoho ba. Kai tsaye zaratan magidantan 'ya'yan nashi suka bi shi da ido. Wani murmushin ya sakar musu na ba dai za ku fahimci komai ba. Daga haka ya miƙe tsaye da 'yar sandarsa ta narkakken zinare mai sheƙi yana barin falon baki ɗaya. Daga haka su ma kowa ya miƙe, kasancewar sun san lalle kenan akwai abin da tsohon yake shirin aikatawa ko ma yana dab da aikatawar. Sheikh Jurej kai tsaye katafaren dogon ginin sa ya nufa, ba asalin wanda yake a ciki yanzu ba. A cikin can ƙasan zuciyarsa yake furta, "Hamdan kasiran tayyiban barakallahu fi." Domin ma ya rasa abin magana akan anninsa, ya kuma rasa wanne kalan tunanin ya kamata ya yi. Nose mask ɗin da ke cikin aljihun farin dogon yadin jikinsa ya ɗauko yana sakayawa a face nashi. Duk rabin face nashi a rufe da nose mask ɗin, sai glass ɗin da ya sanya. Amma hakan ba shine zai hana ka gane cewa shi ɗin kyakkyawa ne ajin farko ba. Yana da murɗaɗɗen jiki haɗi da murjewan fata. Yana da wani irin faffaɗan ƙirji tamkar irin Indian actors ɗin nan. Damtsen hannunsa nan tamkar sa fashe saboda training gym ɗin da yake yi a kowace safiyar duniya.
Duk girman wajen shiru, babu motsin kowanne rai mai numfashi. Dama haka yake, sau da dama yakan zo sa'i zuwa sa'i don kaɗaita kansa daga kowa, musamman idan yana hali na damuwa. Zaune ya kai kan wata fara tas ɗin sofa, jikin nan nasa sai glowing na kyau da kyau kawai yake. Kai ka rantse da Allah bai taɓa koda taka ƙasa ba ne, saboda tsananin laushinta da kuma yadda take ɗaukan ido da tsantsar kyau. Gashin nan a kwance luf luf tamkar wani renon Larabawa ko Turawa. Duk inda ka ji an ce Sheikh Jurej Tabit Jedans, to ana nufin wannan kyakkyawar farin matashin malamin ne mai jini a jika. Sosai yake da hasken fata da kallo ɗaya mutane suke bashi sunan Bature ko Balarabe. Dogo ne cikakken namiji mai cikakken wayewa na addinin Islama da ya gama ratsa jinin jikinsa. Yana da faffaɗan ƙirji wanda ya sa kai tsaye muscle nashi bayyanuwa sosai. Wannan kyakkyawar innocent face ɗin nashi ɗauke take da dogon hancin da ya ƙara wa fuskar nashi kalan kyau da zati. Ɗan ƙaramin bakinsa ɗauke yake da kyakkyawan pink lips kalan masu shining nan tamkar wanda ake goga musu lipstick. Wanda hakan ba ƙaramin kyau ya ma ɗan ƙaramin bakin nasa ba ta hanyar masa ƙawanya. A hankali ya ɗago da dabara da fararen idanuwansa masu kama da ana musu ɗuran madara masu shegen kyau kamar ya sa musu ƙyalli. Ƙwayar idanunsa da ta kasance light irin mai tsananin hasken nan mai ɗaukar ido. Idan ka yi wa idon nashi kallo a fusge, sai ka ga kamar ruwa ne suka taru masa a cikin eyes ɗin nashi. Don kuwa sai dai a fisgen, don da matuƙar wuya ka ce ka taɓa iya haɗa ido da shi ko da na tsawon minti 1 ne. Don wani irin ƙwarjini ne da shi na zati da kuma girman da Musulunci ya bashi. Kai tsaye idan da za a faɗa maka yawan shekarun Sheikh Jurej Tabit Jedans, to lallai tabbas za ka musa ne. Don wani kalan kyakkyawar ginannen jiki mai kyau da tsada Ubangiji ya bashi. Kai baka ce wannan firstborn ɗin ba ne na Jedans, wanda yake matakin girma na shekaru ɗaiɗai har shekaru 47. Kai tsaye a naka lissafin zaka iya bashi shekaru kamar irin 31, 32 ɗin nan ne. Kai baka ce ma ya haura 30 years ba, shugaban tuzuran duniya kenan. A hankali ya fara motsa idanuwansa da suke a ɗan lumshe, har dogayen eyelashes ɗinsa na motsawa su ma sosai, wanda hakan ya sanya sosai girarsa take a cike ita ma, motsawa da haɗewa saboda cikarta ya sanya motsa fuskar nashi da ya suka haɗe da juna. Gefe da gefen fuskarsa duk gargasar gashi ne da ya sha gyara irin mai luf luwai ɗin nan, kuma v mood for anything. A nutse ɗan kai hannunsa ya shafi kyakkyawar dark brown hair nashi. Fuskar nan ɗaure take ta mau, kamar bai san meye dariya ba ma a duniya. Wani irin ƙamshinsa ne baki ɗaya gama gauraye ilahirin gurin hutawan, wanda kai tsaye kowanne hanci da ke shakar ƙamshin yake masa laƙabi da na musamman. Don tsadansa da kuma ƙamshinsa ya bambanta da wasu ƙamshin, saboda kai tsaye shi nashi ƙamshin cikin sanyi mai nutsuwa yake shiga ya wuce zuciyar mutum kai tsaye. Jin motsin shigowar personal person ɗinsa, wato Al'amin Hafiz gurin ne, kuma ya sanya buɗe idon kai tsaye yana sauƙewa a kansa. Waya ya shigo yana yi, wanda kai tsaye akan zuwan su Lagos ne da za su, wanda wasu manyan malaman can ɗin suka turo masa katin gayyatarsa ta cikin email address nashi da ma saƙon kai tsaye. Tun kamin ya ƙaraso inda yake, ya kashe wayarsa ya ƙaraso har inda Sheikh ɗin ke zaune. Nuni ya masa da ya zauna daga kujeran hutawan da ke gefensa. System nashi ya buɗe directly a gaban Sheikh ɗin. Nan ya shiga gabatar masa da yadda tsarin tafiyar nasu zai kaya da booking flight ɗin da ya riga da ya yi musu tun daren jiya. Sosai ya gamsu da jawaban Al'amin ɗin, kuma nan da 45 minutes jirgin nasu zai tashi, kasancewar a yau ɗin ne suke son zuwa Lagos ɗin kuma su dawo a yau ɗin. Daga nan personal person ɗin nashi ya fice, shi kuma ya miƙe yana shigewa zuwa ɗaya daga cikin ɗakunan falonsa. Ya zauna a hankali akan two-seater ta Turkish luxury sofas da ke falon, wanda ƙamshi da sanyin AC suka gama ratsawa. Wayarsa da ke gefensa ajiye, ya kai dogon hannunsa fari tas ya ɗauka, yana cire ta daga flight mode ɗin da ya sa ta kai tsaye yana calling wata namba. Maganar second suka yi ya ma kashe wayar baki ɗaya a natsensa, ya miƙe bedroom da ke falon ya faɗa. Minti kaɗan ya fito cikin wata shigar ta daban. Ta can wata sihirtacciyar hanya ya bi domin sauƙaƙa ma kansa tafiyar. Apartment na iyayensa ya je, ya musu sallama don tsaf yake da shirinsa na tafiya Lagos ɗin. Addu'a abbinsa ya mai, annansa kam ko inda yake bata kalla ba. Sai kuma ya ji duk babu daɗin hakan, har ya ji tafiyar ma na son fitar masa a rai gaba ɗaya. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.